Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, game da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Soja, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Fina, wanda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. A ƙofar gidan na hango motoci a jere kamar wani sarki ne ko in ce gwamna, amma abin mamaki samari ne matasa reras a ƙofar gidan. Ko da na matsa domin ɗauko labarin, matashin saurayi ne a zaune, kyakkyawan ajin farko, wato first class, duk inda kuke tunanin shi ya kai. Ba wai fari ba ne, a'a, chocolate color ne mai tsada, ga cikar zati da kuma haiba. Ga dai samari masu ji da jini a jika, amma duk cikar wurin ba kamar shi. Kamal kenan, Lieutenant Colonel Kamal Ibrahim kenan, the youngest colonel. Gaba ɗaya matasan sun zagaye shi, shi ba abin da yake sai faman danna tsadaddiyar wayar da ke hannun shi. Ya wani kishin gida kamar wani sarki, kana ganin shi kaga miskilin soja, ga wani irin kala, ga wani irin ƙalailaita kamar wata mace. Hirarsu kawai suke a tsakaninsu, amma shi hankalin shi na kan wayar shi. Can na ga wani matashi wanda ba za su wuce sa'o'i da Kamal ɗin ba, ya ƙaraso kusa da shi. Ya duka saitin kunnen shi. Don ya kamata ka yi wani abu, gayun nan sun watse. Ka san Alhaji na jiran isowarka ko? Cikin gayun nan su watse, ka san Alhaji na jiran isowarka ko? Cikin ginshira, kamar kuma baya so ya magana. Do something. Gayan ya yi murmushi tare da girgiza kai, ya ciro wasu bandir na 'yan 1000 ya miƙa wa ɗaya daga cikinsu. Ku yi haƙuri da wannan kafin ya gama ganawa da mahaifin shi zuwa gobe. Cikin tsananin farin ciki samarin suka fara yi mai godiya da kirari. Allah ya yi ma janaral shugaban ƙasa. Allah ya yi ma janaral shugaban matasa, kafin su watse. Ya rage daga shi sai wannan gayan da na ji wani ya kira shi da Samir. Don yanzu za a iya ajiye wannan wayar? Don yanzu za a iya ajiye wannan wayar mu shiga daga ciki ko kuwa, ya faɗa cikin kulawa. Miƙewa kawai ya cikin kuzarinsu na sojoji ya kama hanyar shiga cikin gidan. Allah ya mai ƙira irin ta jaruman sojoji, masha Allah. Abin mamaki shine na san sojoji ba su mu'amala da manyan kaya, amma shi gashi har da hula, ga lafiyayyen agogon Rolex da takalmin shi a hannu. Sun nufi cikin gidan kai tsaye. Direct wani part na ga sun shiga saboda na lura gida ne mai ɗauke da part part da dama. Wani dattijo na hango kishin gida a cikin wani madaidaicin falo wanda akalla zai yi 60 ko fiye da hakan. Yana da cikar zati irin na girma da kuma haiba. Ganin irin littafin da ke cikin falon ya tabbatar min da cewa malami ne. Suka yi saurin ƙarasawa kusa da shi bayan sun yi sallama. Kamal ya saurin cire hular da ke kanshi cikin girmamawa ya duka a gaban dattijon. Baba, mun same ku lafiya? Cikin tsananin farin ciki ya amsa. Sannu Kamalu, kun samu shigowa? Ai tun ɗazu nake son in fita saboda ka faɗa min zaka iso, na tsaya jiranka. Samir ma ya gaishe shi. Allah ya muku albarka, ya kuma kare ku daga dukkanin sharri. Suka amsa da amin cikin girmamawa. Na san mutanen ku na jiran ku, don haka za ku iya tafiya. Idan kun huta sai mu yi magana. Cikin tsantsan ladabi ya ce, Baba, ai mun sallame su. A'a, duk da haka ku shiga daga ciki, ku gaida sauran mutanen gidan ko? Suka miƙe cikin nutsuwa tare da yi ma tsohon godiya, yana bin su da kyawawan addu'o'i. Alhaji Ibrahim Khalil malami ne wanda ya san abin da ya kamata. Suna zaune ne a cikin garin Zaria, cikin unguwar Banzazzau. Gidan da yake ba shi kaɗai ba ne, yana tare da ƙannen shi. Alhaji Ibrahim shine babba, sai kuma mai bin shi wato Alhaji Suleiman, sai kuma autansu Alhaji Umar. Kowannensu yana zaune da iyalin shi a cikin wannan gidan da ke cikin Banzazzau. Part huɗu ne a gidan. Part na farko shine na Alhaji Ibrahim, sai kuma na Alhaji Umar, na Alhaji Suleiman ne na uku, sai part ɗin ƙarshe na mahaifiyarsu, wato tsohuwa mai ran ƙarfe, Hajiya Rabi'a, wadda suke kira da Goggo. Ba wai gida ne irin na masu arziki ba, a'a, suna da rufin asirinsu, ba abin da ya fi ƙarfinsu a rayuwa, tun ma kafin yaransu su girma, su zama wani abu. Gida ne mai cike da haɗin kai da kuma zumunci, suna da iyali ba laifi.
Amma ba za ka taɓa gane waye ya haifi wani ba saboda tsabar haɗin kai da zumunci. Dukkaninsu suna da mata, amma banda Alhaji Ibrahim, tunda matar shi ta rasu shekara 2 da suka wuce, kuma duk tsawon zaman su Allah bai ba su haihuwa ba har ta koma ga Allah. 'Yan uwan shi sun yi ta fama da shi ya yi aure, amma yaƙi, ya ce 'ya'yan sun ishe shi a rayuwa. Ya ce 'ya'yansu sun ishe shi a rayuwa. Idan ba an faɗa maka ba, ba za ka taɓa sanin bai haihu ba a gidan, saboda komai na yaran gidan shi ya ɗauke, tun daga karatunsu har hidindimominsu. Musamman ɗan gatan shi wato Kamal, gaba ɗaya yaron ya tashi a gaban shi ne. Shi kanshi Kamal ɗin sai daga baya ya san ba su ne suka haife shi ba. Kamal ɗa ne ga Alhaji Suleiman, wato mai bin Alhaji Ibrahim. Su huɗu ne a ɗakin su, shine babba duk a gidan, sai Safwan, Bilal, sai autarsu Zainab. Alhaji Umar kuwa yaran shi uku duka mata, duk biyun sun yi aure, sai autarsu wadda take sa'ar Zainab ce, wato Asma'u, wadda suke kira da Husna. A taƙaice gida ne ba wai mai yawan cikar 'ya'ya ba. Kamal, wato Don, yadda abokanansa suke kiran shi, ya samu shiga aikin soja ne saboda tsananin ƙaunar da yake wa aikin tun tasowar shi. Bayan kammala diploma ɗin shi, ya samu shiga makarantar horar da sojoji da ke cikin garin Kaduna, wato NDA, wanda ya fito da babban matsayi. Gashi yanzu har ya kai ga matsayin Lieutenant Colonel a cikin shekara 30 da 'yan kai. Akwai girman kai wanda ba wai ƙannen shi mata kawai ke shakkar shi ba, har ma da ƙannen shi mazan 'yan jami'a. Zainab da Husna sun ma tsani a ce yau zai shigo garin, baya duka baya zagin su, amma kallo kawai ya ishe su. Husna ta fi kowa tsanan lamarin shi saboda ta fi kowa sanin wane ne shi tun tasowarta. A cewar ta yana da fuska biyu. Annabi annabi a fuska, Fir'auna a zuciya. Samir shine abokin shi tun suna ƙuruciya, tare suka taso unguwarsu ɗaya har zuwa lokacin da suka fara aiki. Shi ma sojan ne, amma kowa na serving a wuri daban. Akwai zumunci mai ƙarfi a tsakanin iyayensu, kasancewar a unguwa guda suke, kuma dukkaninsu malamai ne, yasa amintarsu ta ɗore. Alhaji Ibrahim bai da wani amini da ya wuce mahaifin Samir saboda ƙaunar da ke tsakanin 'ya'yansu. Husna da Zainab sun taso cikin ƙaunar junansu kamar ciki ɗaya suka fito, saboda sun taso sun ga kan iyayensu ma duk a haɗe, ba wani mai nuna ma wani bambanci. Gaba ɗaya rayuwarsu suna yin ta ne a part ɗin Inna Habi, wato mahaifiyarsu Kamal da su Zainab. Lokacin da marigayi yana raye, wato uwar gidan Alhaji Ibrahim, gaba ɗaya ita take kula da yaran gidan, ta riƙe su kamar 'ya'yan cikinta. Bayan rasuwarta, Kamal ya koma gefen Inna Amarya, wato mahaifiyarsu Husna, kasancewar son baya samun kulawa daga mahaifiyarsu. Irin kunyar nan ta 'yan fari yake yi. Sanin da suka yi bai da wurin zaman da ya wuce can, ya sa suka fi mu'amala a ɗakin Inna Habi, gefen Gwaggo, wato tsohuwa kakarsu, sai gefen Gwaggo, wato tsohuwa kakarsu ma sai idan baya garin. Ita Zainab tana son ɗan uwanta sosai, sai dai tana bin ra'ayin ƙawarta kuma 'yar uwarta, don komai nasu tare suke yi, gida da waje, 'yan biyu ake kiransu, komai nasu iri ɗaya ne. A halin yanzu suna matakin ƙarshe a secondary, shekarunsu ba za su wuce 18 ba, don kana ganin su kasan akwai ƙuruciya a tare da su. Kuma sun yi saukan Alkur'ani mai girma, sun sami ilimi da tarbiyya sosai a wurin iyayensu, amma dai akwai rawar kai da kuma tsiwa. Ban taɓa mantawa lokacin suna JS2 sun zo Kamal ya zo, fas aka sa su. Ban taɓa mantawa lokacin suna JS3 sun zo, Kamal ya zo, aka saka su gyara part ɗin shi. Aka saka su gyara mai ɗakin shi da ke cikin part ɗin Baba Alhaji, yadda suke kiran Alhaji Ibrahim. Sun samu kayan shi a cikin wani akwatin shi guda, aka aike su su gyara mai ɗaki. Suka bige da buɗe mai kaya suna mai searching, wanda suna cikin mai binciken ne ya shigo ɗakin, kuma ya yi daidai da lokacin da Husna ta fito da wata zungurariyar kuma ya yi daidai da lokacin da Husna ta fito da wata zungurariyar kwalba. Da ya daka musu wata iriyar tsawa, ai tuni ta yi wurgi da kwalbar suka ture guri guda, tsabar tsoro da kuma firgita. Cikin husky voice ɗin shi ya ce, "Don ubanku, abin da aka aiko ku kenan ku yi? Wa ya ce ku taɓa min kaya?" Ai jikinsu ba abin da yake sai rawa suka fara roƙon shi, "Ya Kamal, dan Allah ka yi haƙuri." Ya ce su wuce su samo bulala, kowace daidai da tsawonta. Ai suna samun tazare suka ruga da gudu ɗakin Inna Habi don sun san sun tsira.
Tana sauraron labaran a gidan rediyo suka faɗo da gudu har sai da ta tsorata ta yi wurgi da rediyon tare da dafe ƙirjinta. Kai, waye koro ku haka? Cikin kiɗima Zainab ta ce, "Yaya Kamal ne zai ɗauke mu." Ta haɗe fuska. Me kuka mai da zai taɓa min ku? Husna cikin rashin gaskiya ta ce, "Wai kawai don mun gyara mai ɗaki bai yi kyau ba." Ita kanta Zainab ta san ƙarya ne, ta kalli Husna kafin ta yi magana, Inna Habi ta hau faɗa. Akan me zai firgita min ku haka? Ina zuwa. Ta miƙe tare da nufar sasan Inna Amarya. Ita ma har ta miƙe za ta nufa cikin sasan Inna Habin don ta ji gudunsu. Sai suka ci karo ta ce, "Yaya lafiya na ji hayaniya?" Ta ce, "Ba dole ki ji hayaniya ba. Ɗanki ya firgita min yara." Ta ce, "Safwan? Dan na san shi ne mai shiga sabgarsu ko Bilal. Wannan yaron dai na wurinki." Inna Amarya ta kwashe da dariya don ta gano ta, wato Kamal ita take nufi, don akwai ta da barkwanci. Yaya in dai ɗana ne sun yi mai laifi ne, ke ma kin san halin 'ya'yan naki, musamman ma mai idon nan a tsaye, ba abin da 'yata take yi. Suna haka ya nufo sashen ya same su a tsaye. Yauwa, kar ka sake ka taɓa min yara, in ba haka ba ranka zai ɓaci. Ya dukar da kan cikin ladabi ya ce, "Ki yi haƙuri innanmu." Ai da sauri ta bar wurin tare da cewa, "Sai ka nemi uwarka." Ba abin da Inna Amarya take yi sai dariya, don lamarin nasu abin dariya ne. Shi ma da gangan ya yi don ya san ta tsani ya nuna ita ce uwar shi, saboda tsananin kunya da kara irin tata. Inna Amarya ta tambaye shi me suka yi masa. Ya mata bayani ta ce, "Na san halin su ai, musamman Husna, ka bar ni da su, ka je ka ba yaya haƙuri." Haka ya same ta har ɗakin ta ya bata haƙuri, ta kuma ja mai kunne, "Kar ka sake in ji ka taɓa min yara, idan ba haka ba ranka zai ɓaci." Shi dai yana duƙe ba abin da yake yi sai bata haƙuri. Saboda haka san ba ruwan shi da lamarinsu, saboda gudun ɓata ma mahaifiyar shi rai. Sabuwan ne shi kam ba ruwan shi. Yanzu ya kai duka, bare kuma Bilal da baya ba su iska. Ko da ya shiga soja ma ba su da wani wayo, amma saboda yawan zuwan da yake yi gida ya sa suka waye shi da kyau. Kasancewar tun da ya fara aiki ya ɗauke wa iyayensu nauyin komai, tun daga hidimar abinci har zuwa kan sutura da kuma karatun ƙannen shi. Ya ɗauki nauyin aurar da ƙannen shi, wato yayan Husna, Murjanatu da Karima. Shi ya hana Alhaji Ibrahim aiki, ya ce yanzu ya huta, shi zai rinƙa yin komai tunda yana da ƙarfin yi. Baba Alhaji ya ji daɗi sosai kuma ya san ba zai taɓa kukan rashin haihuwa ba a rayuwa. Kamal ya zama abin alfaharin shi, ya san ba zai taɓa da ya sanin rashin haihuwa ba, saboda ga yaran 'yan uwan shi kuma ba mai yanke wani hukunci a gidan sai abin da ya zartar. Duk da kasancewar fat ɗinsu a rabe bai sa sun raba tukunya ba, komai nasu yana haɗe a babban kicin, tare suke yin komai a gidan tun marigayi yana raye har zuwa yanzu haka suke tafiyar da gidansu. A taƙaice gida ne mai cike da haɗin kai da kuma fahimtar juna. Ci gaban labari. Ɗakin mahaifiyar shi ya fara nufa. Samir na dariya don ya san mai zai iya faruwa yanzu. Cikin zolaya ya ce, "Yanzu za a koro mu." Shi kan shi Kamal ɗin sai da ya yi wani irin murmushi mai tsada irin na miskilayen mazan nan kafin suka shiga daga cikin falonta. Ya ɗan ji gyara ba laifi. Jin sallamar su a bakin ƙofa ya sa ta yi saurin ɗago kanta ganin su, ya sa ta kawar da kai tare da amsawa cikin basarwa. Dukawa suka cikin ladabi, Kamal ya fara gaishe ta. "Ina, ina wuni?" Ta ɗan kalli gefen Samir da yake ce mata, "Ina, inna, mun same ku lafiya?" Ta amsa shi da sannu, ya aiki? Ya ce, "Alhamdulillah inna. Alhamdulillah inna, komai yana tafiya cikin aminci tare da addu'o'inku a gare mu." Ta ce, "Allah ya sa albarka. Ku je, innarku tana ciki." Suka miƙe a tare. Samir ya ciro kuɗi ya ajiye mata. Ya ce, "Inna, a sa mana albarka." Ta ce, "Kai ɗan nan, zo ka ɗauki kuɗinku. Me zan yi da kuɗi har haka bayan kun ɗauke mana lalurorin komai?" Ya ce, "Ku yi mana addu'a kawai inna. Ban ga ƙanina ba yau. Ban ga ƙannena ba yau, ko ba sa gidan ne?" Ta ce, "Ba su dawo ba, suna zuwa wurin koyon girki." Ya ma kuke kiran shi? Ya yi dariya ya ce, "Catering school." Ashe sun girma yanzu, ashe sun girma yanzu. Don ya fi shekara 2 rabon da mu haɗu da su. Kamal ya yi gaba don shi ya ma manta da wasu yara a gidan. Iyakar shi duk ƙarshen wata ya turo ma da Baba Alhaji kuɗi domin hidimominsu. Wucewa ya abin shi ya bar Samir don shi tsabar naci ya sa inna take kula shi don dole.
Gefen Inna Amarya suka nufa, ta tare su cikin farin ciki. "Maraba da 'ya'yana." Ta kakkaɓe musu kujerar da ke cikin falon, jikinta na rawa. "Ku iso ku zauna, sannun ku da zuwa." Cikin tsananin girmamawa suka tsuguna a gabanta. "Inna, sannun ku, mun same ku lafiya?" Ta amsa da fara'arta. "Allah ya muku albarka, ya sa ku gama da duniya lafiya. Yanda kuke mana, Allah ya baku masu yi muku kuma. Allah ya kare ku daga dukkanin maƙiya da kuma mahassada." Kamal na son addu'o'in da iyayensu ke yi musu, don ya san addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza da izinin Ubangiji. Kafin ka ce me, ta cika musu gabansu da kayan abinci irin na gargajiya, irin cimar da ta san sun fi ƙauna. Suka mimmiƙe a ƙasa suka fara ɗibar girki. Sun ci sun yi nak kafin ta fara yi musu magana. "Na ji daɗin zuwanku lokaci ɗaya wannan karon saboda mu yi magana." Gaba ɗaya suka ba da hankalinsu a gare ta. "Samir, Sahura ta yi min maganar ka akan ta nema maka mata, ka ce ba ka so, sai abokinka ya tashi za ku nema tare. Har zuwa yaushe ne iyayenku za su ci gaba da yi muku ƙara da yi muku kara? Ni na san yaya kallon ku kawai yake. Ni na san yaya kallon ku kawai yake yi, idan ya tashi yanke muku hukunci ba zai yi muku daɗi ba. Don haka tun wuri ku yi ƙoƙarin fito da matan aure." Cikin sunkuyar da kai Kamal ya ce, "Inna, ku yi haƙuri, dama ni abin da ya kawo ni kenan. Na samu mata, mun gama daidaitawa da ita, abokiyar aikina ce." Inna ta yi shiru kafin ta ce, "Kana nufin soja ce ita ma?" Ya ce, "Eh Inna." Ta sauke nauyar ajiyar zuciya. To ba komai, yanzu ka bari zan yi ma yaya bayani anjima. To kai kuma fa Samir?" Shi yanzu ya shirya, saura kai kuma." Ya sosa kai. "Ina zan kawo tawa insha Allahu." Ta ce, "Allah ya nuna mana ya kuma ba ku mata na gari. Ina har yanzu ban ga su suna ba, sai yaushe suke tasowa ne?" Ta ce, "Ai wa'annan sai ƙarfe 6 su da gidan nan. Yaran nan san ba sa hutawa ko ranar sati. Daga sun dawo boko sun fita wurin koyon girki, daga can su nufi hadda, kuma ai yanzu sun nutsu an girma." Ta faɗa tana mai tuna ƙuruciyarsu. Shi kanshi Samir yakan tuno ƙuruciyar yaran, musamman Husna. Sun daɗe kafin su fita gidan su Samir suka isa in. Sun daɗe kafin su fita gidan su Samir suka isa. Inna Saura tana ta farin ciki, lale da mutanen Iko Kamal take nufi, da yake shi a can yake sabis. Sun gaggaisa cikin girmamawa, ta sa musu albarka tare da addu'o'i masu ratsa zuciya, haɗi da nasihohi. Ta ɗora da nata faɗar rashin auren, duk suka yi shiru. "Na san Hajara ta cika muku ciki ai." Samir ya ce, "Eh, mun ƙoshi. Inna, ina baba yake?" "Ai tare suka fita da Alhaji Babba wurin ɗaurin aure. Daga nan ɗakin Kamal suka koma domin su ɗan watsa ruwa." Ƙarfe 6 da kusan rabi ƙofar gidan ta kuma cika damƙam da matasa. Na hango wasu 'yan mata guda uku kyawawan ajin farko, musamman ta tsakiyarsu, duk suna sanye da hijabai dogaye har ƙasa, har ma da safa, kowace na ɗauke da jakar hannu. Wanda kana gani kasan ta ɗebo takardu a ciki, da kaga yanayin su kasan sun gaji, taku suke cike da nutsuwa suna kuma 'yar hira a tsakaninsu. Ƙofar gidan na ga sun nufa, gaba ɗaya hankalin samarin ya koma kansu, ba abin da suke sai tasbihi saboda hango tsantsar haɗuwarsu duk da suna cikin hijabi. Ta tsakiya ta fi kowa tafiya da hankalin su Samir. Ta tsakiya ta fi kowa tafiya da hankalinsu. Samir kanshi kallon su yake yi, dan bai gane ko su waye ba, sai da suka zo dab da su. Su kam tun daga nesa sun san ko waye yau a garin, don haka Husna ta ce, "Yau akwai kulle a ɗaki." Zainab ta ce, "Saboda me? Ba kya ganin mala'ika Jibrilu ya sauko yau?" Ɗaya da ke gefe ta ce, "Waye mala'ika kuma? Sarkin 'yan sharri." Ta ce, "Ya Kamal mana, shi ne ya iso da ganin gidan nan yau." Abinka da ɗan uwa Zainab sai murna, "Wayyo yau zan ga ya Kamal. Sis, kusan shekara 2 ba mu gan shi ba fa. Ba kya missing ɗin shi?" Ta ce, "Allah ya kiyaye." Ta ɗan matse fuska. "Me ya yi miki haka sis?" Ta ce, "Haka kawai, ni na tsani soja." Ɗaya da nake tunanin ƙawarsu ce ta ce, "Wow, soja ne? Ni kam in."
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.